Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. Za ku ji cewa Iran ta ce za su mayar da martani kan harin Isra'ila daidai da daidai a kuma lokacin da ya dace. Haka zalika za ku ji cewa shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya bayar da shawarar dakatar da buɗe wuta ta kwana 2 a Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran ya ce ko da yake ba yaƙi ne a gaban ƙasarsa ba, amma za ta mayar da martani daidai wa daidai kan hare-haren Isra'ila. Haka zalika Iran ta yi kiran gaggauta taron Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna batun hare-haren wanda Isra'ila ta kai a matsayin martanin hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai mata a farkon watan da muke ciki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren na ranar Asabar sun faɗa inda ake buƙatar su, wato kan masana'antar ƙera makamai masu linzami na ƙasar. Isra'ila ta kai harin, abin da ta kira harin da ta tsara ta sama, kan Iran a wani martani kan hare-haren makamai masu linzami da Tehran ta ƙaddamar kan Isra'ila a farkon watan nan. Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya bayar da shawarar dakatar da buɗe wuta ta kwana 2 a Gaza domin musayar 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su da wasu fursunonin Falasɗinawa. Al-Sisi na magana ne da 'yan jarida a Alkahira, babban birnin Masar, yayin da shugaban hukumar leƙen asirin ta Isra'ila da takwaransa na Amurka da kuma Firaministan Qatar suka haɗu babban birnin Qatar, Doha, domin shirya sabuwar tattaunawa da za a yi ta tsagaita wuta da yarjejeniyar sakin Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su. Shugaban na Masar ya ce a bisa shawarar da ya gabatar za a koma kan cikakkiyar tattaunawa ta tabbatar da dakatar da buɗe wuta ta dindindin cikin kwana 10 da cimma tsagaitacciyar yarjejeniyar tsagaita faɗan. Tun da farko ministan tsaron Isra'ila Gallant ya ce sakin waɗanda aka yi garkuwa da su zai buƙaci sadaukarwa ko sassautawa mai ciwon gaske. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku kasance da tashar mu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ke kawo muku labaran gida da waje akan dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karanku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.